Wayo. Kashi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafi Tsuntsu Mai Wayo, littafi na biyu. Inda a littafi na ɗaya mun kwana ne inda daga inda ya bar gidan kakan shi kawai ya nufi gidan su Anas. A nan ne ya bashi labarin abin da ya faru cikin tsananin tashin hankali. Anas ya miƙe ya ce, to ai yanzu sai ka aure ta kawai. Haka shine kaɗai abin da ya dace. Sai da na ce maka kar ka taɓa yarinyar nan amma ka ƙi ji, kaga duk da haka bai faru ba. A littafi da ya gabata, wato littafi na ɗaya, inda muka kwana kenan. Don haka a littafi na biyun za mu ci gaba daga nan. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata dawwama ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Cikin zafin zuciya Haidar ya ce, da Allah gafara, ina neman mafita, zaka kawo min wata magana ta daban, ni bana son irin wannan magana. Shikenan, tunda baka son a gaya ma gaskiya, amma kuma ni ba zan ƙara zuwa gidanku ba, dan idan daɗin ku ya samu wannan labari to har ni sai na shiga ciki. Aniyar ka dai ta bi ka da yardan Allah daɗi ba zai ji wannan magana ba. Kuma ni kai da ka gani ni fa ba zan ma bari ta ci gaba da zama a gidanmu ba, sai na san hanyar da zan bi ta bar gidan. Don wallahi tun da na ganta a gidan na ji na tsane ta, gashi kuma na ga Salis kamar santa yake, amma dai zan san abin da zan yi. Anas kallo kallo ya bi Haidar da shi, yana so ya ba wa abokin shi shawara, amma ya san ba zai ma ɗauka ba, sai kawai sai sun kwashi ‘yan kallo. Ya yi haka ya shiru yana ganin shi. Bayan Haidar ya gama ne ya bar gidan su Anas ya koma gida, ɗakin sa ya nufa, ya cire kayan da ke jikin shi, sannan ya ɗauki jallabiyar Salis ya saka, ya haye gado ya kunna sigari yana sha. Zuwa can Salis ya shigo, kalli Haidar ya yi tsaki cikin takaici fara magana. Don iskanci ma yanzu har ɗakin ma shan sigari kake mana. To abin nan ya isa haka, ba zan iya ba, zan faɗa wa daɗi. Kashe sigarin nan ya miƙe je gaban Salis sannan ya ce, baka isa ka hana ni shan sigari a ɗakin nan ba. Ina hana ka kai abin da za ka yi a ɗakin nan ne? Abin da ka ga dama fa kake, to don haka ni ba za ka hana ni ba. To na ji ban isa ba, amma me yasa kake saka min kayana, rigar da nake sallah da ita, bayan ka san ni ba shan sigari nake ba, kuma kayan sallah kyamatar mai shan ta nake? Ƙara matsowa ya yi dab da shi sannan ya ce, na saka kai abin da za ka yi. Ran Salis ya ɓaci, idon shi ya yi jawur, kallon Haidar kawai zuwa can ya yi ƙofa sannan ya ce, darajar Ummi kake ci a gidan nan, ba na son tayar mata da hankali, amma babu komai, wata rana zan yi maganin ka wallahi. Yana faɗin haka Haidar ya kamo wuyar rigar shi ya haɗa ya matse ya ce, da Allah idan ka cika kai jarumi ne kai magani na yau, ba sai wata ran ba. Idanun Salis ya rufe, zuwa can ya sake shi ya ce, sake ni. Cikin ɗaga murya ce, ba zan sake ka ba. Salis ya yi wa Haidar yana neman ƙure shi, don haka ya sa hannu ya hankaɗa shi ya faɗi ƙasa da sauri ya bar ɗakin. Falon daɗi ya nufa, ran shi a ɓace. A ciki ya samu Ummi. Bayan ya zauna ne Ummi ta ce, lafiya kuwa? Yanzu na ga ka fita kana dariya kuma ka da ranka a ɓace, wani abin ne ya faru? Babu abin da ya faru Ummi, amma dai ina so da Allah a raba mana ɗaki da Haidar. Dadi ya ɗago da sauri ya kalle shi sannan ya ce, faɗa kuka yi? Kan shi a ƙasa ya ce, ba haka ba ne kawai daɗi, ni dai na fi so na zauna ne ɗaya ne. Murmushi daɗi ya sannan ya ɗaga waya ya kira Haidar. Bai daɗe ba sai ga Haidar ya shigo a tsorace, domin ya zaci ko Salis ya faɗi abin da ya faru ne, shi ya sa gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Zama ya yi nesa da Salis, kan shi na ƙasa, domin duk abin da yake yi yana tsoron daɗi. A hankali ya ce, daɗi ga ne. Dadi ya ɗago kalle shi ya sa hannu ya cire gilashin da ke idanun shi ya ce, me ya haɗa ku? Ɗago kai ya kalli Salis ya sake mai da kanshi ƙasa ya shiru. Ummi ta ce, ba da kai ake magana ba ne? Bai ce komai ba, har yanzu kansa na ƙasa. Dadi ya ce, ƙyale su, tunda ba za su faɗa ba, ai sun fi kusa, amma na san dai Haidar ne bai da gaskiya, ko ma menene, wataƙila dai ka kule shi ne. Ni dai na ji a raina ba na son ku raba ɗaki, na fi so sai kun yi aure kowa ya samu abokiyar zama ya koma gidan shi. Kuka gani? Haidar ya fara magana, daɗi ko mun yi aure ba gida ɗaya za mu zauna ba. Da sauri Sale zai ce, dawa da kai? Allah ya kiyaye, wallahi ba zan zauna da kai ba. Saki baki Haidar yana kallon Salis sannan ya ce, ni ne fa. Fuskar Salis a ɗaure ya ce, kai ɗin ba, kai ɗin banza, hauka nake da zan zauna da kai gida ɗaya? Dadi daga ya haka har Ummi ba su Dadi har Ummi ba su ji daɗin maganar da Salisu ya ba. Ummi ta jiyo ta kalli gurin da Salisu yake ta ce, ni ban san ka da fushi haka ba. A gaskiya ban ji daɗin maganar da kake ba, kai da ɗan uwanka ba za ku zauna wuri ɗaya ba, tun baka zauna da ɗan uwanka ba da wa za ka zauna ka ji daɗi? Ba na jin daɗin ganin ku a wannan hali, da Allah ku zauna lafiya. Juyawa ta yi gurin Haidar ta harare shi sannan ta ce, kai kuma ka bashi haƙuri, saboda koma menene na san kai ne baka da gaskiya. A hankali ce, ka yi haƙuri, da yardan Allah ba zan ƙara haka ba. Har yanzu fuskan shi a ɗaure Take don haka Daddy ya kira su gaban shi, kama hannunsu ya haɗa, ce, "To ku tashi ku tafi." Suna riƙe da hannun juna suka tafi. Ummi ta dawo da kallon ta gun Daddy, sannan ta ce, "Salis na da haƙuri, amma fa idan ran shi ya ɓaci bai iya fushi ba. Shi kuwa Haidar da ka gan shi nan, neman fitina zai da shi, idan bai nemi fitina ba baya jin daɗi." Ajiyar zuciya Daddy ya yi, sannan ya ce, "To Allah ya shirye su." Haka rayuwarsu ta ci gaba da kasancewa a gidan Alhaji Kasim tsakanin Salis da Haidar, yau faɗa gobe a shirya, yau a yi faɗa gobe a shirya zuwa anjima. Kaga kamar ba su ne suka yi faɗa ba. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, domin yanzu kusan shekaran Fatima 3 a gida. Zuwa wannan lokaci shakuwa ne mai ƙarfi ya shiga tsakanin Fatima da Salis, yayin da Haidar ya hura wutan ƙiyayyar Fatima a zuciyar shi, domin ko magana ba ta haɗa su da ita. Duk da cewa a yanzu idan ka kalli Fatima ba za ka taɓa cewa ta yi zaman ƙauye ba. A waɗannan shekaru kuwa sau ɗaya babanta ya kai ta gurin mahaifiyarta. A halin yanzu Fatima tana ajin ƙarshe na secondary school sakamakon kwanyen da Allah ya bata. A ta ɓangaren Ummi kuwa, wato mahaifiyar su Haidar, bata nuna wa Fatima wani bambanci tsakanin su da su Haidar ba, don haka tana kwanciyar hankali. Matsalar ta daidai Haidar yanzu. Yanzu dai Fatima ta zama cikakkiyar budurwa, komai na jikinta ya fito sosai. Yayin da na zo wata rana na tarar da Fatima kwance a jikin Yadiko, wato kakarta, tana danna waya, yayin da Taslim take gefe tana cin abinci suna hira da Taslim. Sallamar Alhaji Yusuf ne ya katse musu hira. Bayan ya zauna ne ya kalli Fatima da ke jikin mahaifiyar shi ya ce, "Ke, ashe ba ki da hankali? Katuwa da ke ne zaki kwanta ma mahaifiyata a jiki?" Ya juya ya kalli Taslim sannan ya ce, "Ko kuma ba ku mata faɗa ba?" Murmushi Taslim ta yi sannan ta ce, "Haba dan Allah baba, ta tausa fa take mata." Hararanta kawai ya ce, "Wai me ma kuke a gidan nan ne? Kusan kwana 3 kenan ina ganin ku a gidan nan, me ne tukun kuke yi?" Taslim ta ce, "Ha, dan Allah shikenan, dan mun zo mu taya ta zama shikenan sai a ce mun yi laifi? Shikenan, yau za mu bar gidan ma." Ya ce, "Kai, gara ma ku tattara wallahi ku tafi, ga shegin cin tsiya ga waye kun takura mata." Zuwa can Fatima suka fita cikin shirin tafiya. Alhaji Yusuf ne ya ɗauke su ya kai su har gida, suka gaisa da Ummi sannan ya wuce. Washe gari Fatima tana zuba ido za ta ga shigowar Salis, har 12 na rana bata gan shi ba, don haka ta nemi layin shi, sai da ta kira sau 3 ba a ɗauka ba, don haka ta shiga damuwa. Lokacin da Taslim ta kawo musu abinci rana, kasa ce ta tana ta juya cokali. Taslim ta ce, "Sista, wai me ke damun ki ne? Tun jiya na ga kin wani irin yanayi haka." "Me ko, ni ba wani abin da ke damuna fa." Taslim ta yi shiru ta ci gaba da cin abincinta. Bayan sun gama ne ɗakin Ummi suka nufa. Suna shiga Fatima ta ce, "Ummi, wai ya Salis baya nan ne kam?" "Eh, baya nan, ba ku waya bane hala?" Ta ce, "Na kira shi ya ki ɗagawa." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Kila baya kusa da wayar ne. Mun yi waya ɗazu ya ce mini suna hanya." Dariya Taslim ta yi ta ce, "Kenan dama shi yasa kika ƙi cin abinci, wai soyayya kuke ne?" Fatima ta harari Taslim ta ce, "Wani irin soyayya kuma?" Ummi ta ce, "Ke rabu da ita, neman magana ne da ita kawai." Dariya Taslim ta yi ta ce, "Wallahi Ummi soyayya suke, ba wani nan." Ɗaura fuska Ummi ta yi sannan ta ce, "Wai ke Taslim, ni kam wasa nake da ke? Tashi ki bar nan, ina ruwanki da suto?" Hannu ta sa ta rufe bakinta sannan ta ce, "Na bare Ummi na." A daidai lokacin da Salis da Haidar suka shigo, bayan sun gaisa da Ummi, Fatima ta gaishe da su Haidar. Haidar ne kaɗai ya amsa, shi ma dan ya ga Ummi ne. Hankalin Fatima ya ƙara tashi domin ba kaɗan ba ta shiga damuwa, idonta ya ciko da hawaye. Ummi ta lura da halin da Fatima ke ciki, bata ce mata komai ba don bata fiye son shiga tsakaninsu ba. Ba su daɗe da fita ba zuwa ɗakin su. Fatima na gefe ta yi tagumi. Ummi ta juyo ta kalle ta ta ce, "Fatima, ki cire tagumin nan, maza ki tashi ki kai musu abinci ko." Fatima ta cire tagumi ta ɗauki abinci ta kai musu. Har ta ɗauki abincin ta tuno Salis baya so ya ganta babu hijabi, don haka ta koma ta ɗauki hijabi ta fito. Samun su ta yi a zaune, Haidar na nuna wa Salis wani abu a cikin wayar shi, suna ta dariya. Ta ajiye abincin ta juya ta kai bakin ƙofa, Haidar ya ce, "Ke, ɗauki ledar ice cream ɗin can ki kai wa Ummi." Dawowa ta yi ta ɗauka ta fita. Kafin ta kai ɗakin Ummi, hawaye yana zuba mata a idanunta, sai da ta share hawaye ta shige ɗakin Ummi, ta ajiye ledar ta koma kusa da Taslim ta zauna. Ummi ta bi ta da kallo cike da damuwa, bata ce komai ba, ta miƙe ta fita. Ɗakin su Haidar ta shiga, cikin mamaki suke kallon ta. Kallon Salis ta ce, "Wai kai, in tambaye ka mana, yaushe aka ɗaura maka aure da Fatima ne ban sani ba?" Da mamaki ya ce, "Ummi, ban gane me kike nufi ba." "Dama ba za ka gane ba, kawai dai dan Fatima ta tafi gidan Hajiya bata faɗa maka ba kake ta fushi da ita, matarka ce ita." Da sauri ya girgiza kai. Ummi ta sake cewa, "To ka rage waɗannan dokokin naka da kasa sun yi yawa, kuma ka zo ka rarrashe ta." A ɗaki ya same ta Tana kwance ta yi rubda ciki, a hankali ya kira sunanta, amsa ta ba tare da ta gobe ce, "To ki tashi mana." Kin tashi ta ba ta so ga idanunta cike da hawayen nan ne. Gadon ya je ya zauna ya ce, "Zara, tashi mana. Ko sai na kira miki Ummi ne kawai?" Tana jin ya kira sunan Ummi ta miƙe ta fara saukowa daga gadon. Binta ya da kallo, rabon da ya ganta babu hijabi ya manta, sai ya ga ta ƙara kyau. Bayan ta zauna ya kalle ta ya ce, "Wato abin har da kuka." Cikin muryar kuka ta ce, "To ba kai ne kake fushi da ni ba?" Da sauri ya ce, "To na bari, in dai ni ne bana so na ga kina asarar hawayenki." Daidai lokacin Haidar ya shigo ɗakin, a bakin ƙofa ya tsaya, don haka Salis kawai yana ganin, don haka Salis ne kawai ga shigowar shi. Juyawa ya bayan ya barin Fatima ya ce, "To tashi mu je gurin Ummi." Miƙewa ta yi kawai ce, "To sa hijabin mana." Buga kafa ta fara yi kamar ƙaramar yarinya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni gaskiya a nan ɗakin nan da ɗakin Ummi ma sai na sa hijabi a jikina." Binta ya da kallo zuwa ta yi murmushi ya ce, "Ji abin da kike fa, sai ka ce wata ƙaramar yarinya." Ƙara shagwaɓewa ta yi. Haidar da ke bakin ƙofa tuni ya fara rikicewa, babu abin da ya fitar mai da hankali kamar ya ga mace tana wannan shagwaɓan, idanun shi na kan ƙirjinta. Salis ji yake kamar ya rungume ta don bai taɓa jin wannan yanayi ba sai yau. Juyawa har ya kalli Haidar ya ce, "Wai kai wani irin gulma ne ma ya kaka?" A lokacin Fatima ta san da shigowar Haidar, juyar da kallon ta ta gare shi ya ce, "Ke ki daina kallo na, munafuka kawai mai siffar aljanu." Salis ya kalle shi ya ƙarasa gaban shi da sannan ya ce, "Mu je." Da daddare duk 'yan gida suna nan sun haɗu a falo, falon Daɗi ana hira. Zuwa can Daɗi ya ce, "Mun kusa shan biki a gidan nan fa." Ummi ta ce, "Lallai kuwa, dama kuwa ni ma ina son wannan magana tunda su sun ƙi." Da sauri Salis ya miƙe zai bar wajen. Alhaji ya ce, "Ina zaka je? Dawo ka zauna." Bayan ya da ya zauna ne ya ce, "Ya kamata ku yi aure, kai dama kai da nake gani kamar kana da hankali za ka yi." Ummi ta ce, "Alhaji, ai Haidar za ka yi wa magana, shi ya riga ya kama tashi, ga ta nan kusa da kai." Duk da dai bai faɗa ba, amma duk mai hankali ya san sun amince wa junansu. Murna ta kama Daɗi ya ce, "To shine baki sanar mini ba da wuri? Dama kawai jira nake su faɗa da bakin su, ga ta nan an sa mata takunkumin zama da hijabi sai ka ce matar liman." Taslim ta kwashe da dariya. Salis tunda ya dokar da kanshi kasa kasa ya kasa dagowa. Fatima tana kudundune cikin hijabinta. Daɗi ya juyar da kallon shiga Haidar ya ce, "To kai kuma faso sakiya." Ya ce, "Daɗi, ni dai ba yanzu ba, sai yaushe?" Daɗi ya mayar mai da tambaya ya ce, "Idan na shirya zan yi magana, Daɗi." Cikin faɗa Daɗi ya ce, "Baka isa ba, a rana ɗaya za ku yi aure, ko ka ƙi ko ka so, ka ji na gaya ma, wannan umarni ne." Daga kai Daɗi ya sannan ya ce, "To ina so za mu yi magana, amma Taslim ku fita tukunna." To babban magana, lallai maganan na manya ne. Daɗi ne ya umarci su Taslim da su fita, da suna fita sun fita ne Daɗi ya ce, "To ina jin ka." Haidar ya kasa da murya sannan ya ce, "Daɗi, dama shawara zan ba da. Ha, yarinyar nan fa bai kamata Salisu ya aure ta ba, dan sai ta ga ta gama, sai da ta gama yawon ta tukunna fa aka daɗe ta nan gidan." Da mamaki Daɗi da Ummi suke kallon Haidar. Daɗi ya ce, "Ina jin ka, ba mu labari." Kanshi sai kawai ce, "Ya duka fa ta faɗa mini." A lokacin Salisu ya ɗago kai ya kalli Haidar. Daɗi ya ce, "Hajiya da kanta ta faɗa maka? To gaskiya ba haka labarin yake ba, kuma ko ba a yi haka ba dama zan gaya wa Salis halin da Fatima ke ciki." Sannan ya juya barin Ummi ya ce, "Dama tun zuwan Fatima gidan nan na faɗa miki cewa ga halin da take ciki ko? Kai kuma Haidar, kar na sake jin wannan maganar a bakinka, saboda Fatima ba ta yawon banza, ɗaya aka yi mata. Dalilin da ya sa mahaifiyarta ta dawo da ita kenan suka dawo nan da zama." Don haka kan Salis na ƙasa har yanzu bai ɗago ba, hawaye ne kawai ke zubowa daga idonsa. Ganin halin da Salis ya shiga ne ya sa ya Daɗi ya ce, "Tashi ka tafi." Miƙewa yana kallon Salis yana mai farin ciki, yau dai ya ɗana tarkon shi a daidai. Yana fita Daɗi ya zo kusa da Salis, hannun shi ya ɗago kansa, fuskar sa jike da hawaye, a hankali ya fara share mai sannan ya ce, "To kai haƙuri babana, kar ka ce wannan abu zai sa ka fasa abin da kai niyya. Ina so ka yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Abin da ya faru da Fatima zai iya faruwa da ƙanwarka Taslim, kuma ba za ka so ba, kai ma kuma ba za ka so haka ba, yayin da ba za ka so ta ki auruwa ba saboda wannan dalili. Don haka ka daure ka aure ta." Bai ce kuma bai miƙe. Ummi ta ce, "Duk abin da Haidar zai faɗa maka kada ka saurare shi, saboda na kula so yake lalata maganar ɗin." Da ƙyar ya buɗe baki ya ce to. Yana fita falo ya ga wata yarinya ta shigo, riga da wando ne a jikinta, sun yi matuƙar matse ta. Da mamaki ya ce, "Lafiya? Wa kike nema?" Cikin hausarta wacce bai baya fita sosai ta ce, "Ina neman Haidar ne." Bai ce mata komai ba ya mutsa baki ya ce ya shige da bai ce mata komai ba ya shige ɗaki. Yana shiga cewa Haidar, "Kayi baƙuwa, ka je ka sallame ta tun kafin Ummi ta fito."
Allah sarki. A tsorace Haidar ya fice daga ɗakin, a zuciyar shi yake faɗin wace ‘'yar iska ce za ta zo ta ja masa masifa. Yana fita suka yi arba da ita, wata budurwar shi ce wacce suka kwashe kusan shekara 2 ba su haɗu da ita ba. Suna haɗa ido suka sakar wa juna murmushi, cikin farin ciki ya kamo hannunta suka fice daga gidan. Salis yana leƙen su ta windo har suka fice, sannan ya koma kan kujera ya zauna. Tagumi yayi tare da baƙin cikin wannan abu da zai gani, yana kuma takaici da zai ga wadda ya yi wa Zara wannan aiki, lallai kam da ba za su rabu lafiya ba. A daren wannan ranar kasa bacci Haidar ya yi, domin tun da ya fita sai ƙarfe 7:30 ya dawo. Lokacin Salisu ya fito daga wanka yana ƙoƙarin saka rigarsa. Yana shigowa ya fara faɗin, angon Fatima, me ya labari? Ko dai har yanzu kana kan bakarka ne? Banza ya da shi, bai kula shi ba, inda ya ɗauki kin motarsa ya waje ya bar shi. Haidar kuwa ban bayi ya shiga ya wanka. Yau kuwa bai nufi ofis ba, gidan wata budurwarsu, gidan wata budurwar shi je, inda ya ɗauke ta suka yi ɗakin Anas. A ɗaki ya wuni da ita Mubaraka, sai da daddare mai da ita gidansu, inda ya kama hanyar gida. Yana ji shi dai har yanzu hankalin shi bai kwanta ba, domin so yake ya sake kasancewa da wata mace daban. Nan bai fara tunani wace yarinya zai je samu ya ɗauko kuma wadda zai ƙara kwantar da sha'awan shi, wanda a rana in bai kwanta da mata biyar huɗu ba to bai samun nutsuwa. Tunani ya fara yi a cikin 'yan matan shi waye ya kamata wadda yake harka da su, wadda bai san adadin yawan su ba, domin sun fi dozin. Kasa tunowa da ko guda ɗaya, sai dai abin da ya bashi mamaki da ya fara tunanin jirgin ƙirjin Fatima lokacin da ya ga kirjinta yadda suke juya wannan lokacin da take shagwaba gaban Salis. Lashe baki yayi sannan ya ce, ina ma ni ne Salisu na samu damar da yarinyar nan take nema take bani haka, lallai kam da ni take ma wannan girgizan ɗin, ai da tuni na gama da tunanin Fatima da ya. Dan haka daga nan ya wuce mashayar su inda ya je shaye tatil. Bai saba komawa gida a ranar, bai samu komawa gida a ranar ba sai washe gari. Damuwa ne ta yi masa yawa, inda ya taro Salis yana ya masa yawa, abin duniya duk ya ishe shi. Yau Haidar kwana 2 kenan bai kwana a gida ba. Yana cikin wannan tunani kuwa wayar shi ta yi ƙara. Yana dubawa ya ga Anas ne, abokin Haidar. Da sauri ya ɗauka, cikin faɗuwar gaba ya ce, Anas, ina Haidar? Daga gefe guda cikin wayar aka bashi amsa, dama ni ma na kira ka ne ka zo ka shigar da shi cikin gida, baya jin daɗi. Da sauri Haidar ya miƙe ya fita. Ga Haidar ɗin nan yana cikin wani yanayi, baya jin daɗi. Ya bashi amsa, gashi nan. Ganin Haidar da ya yi a hannun Anas ne, domin shi wani yanayi ne, idon shi a rufe. Yana isa gurin, warin giya da ya je da ke hancin shi ne ya ja da baya a daidai lokacin da hancin motar Daɗi ta shigo kenan. Da sauri Sale zai kama Haidar yana ƙoƙarin barin wajen da shi, amma tuni Daɗi ya ƙariso gun tare da faɗin, me ya same shi? Salis kasa magana yayi. Anas ne ya ce bai da lafiya ne. Daɗi na isa gaban Haidar sai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Haidar abin da kake kenan. Jiyo da kallon shi gurin Anas ya ce, kamar yaya? Mai da shi inda ka ɗauko shi. Ba ni da masaukin da za a ajiye min shi a gida, kar ka ƙara dawo min da shi inda yake. Nan cikin gidana na yafe shi daga cikin ‘'ya'yana, ba shi kaɗai Allah ya bani ba. Salis ne ya dakatar da shi, don Allah Daɗi ka yi masa haƙuri. Kai, babu abin da ya dame ka, maza ka wuce gida, kai kuma ka kama abokinka ku bar gidan nan. Na cire shi daga cikin ‘'ya'yana, bana buƙatar shi. Juyawa yana waiwayen ɗan uwan shi har ya shige gida. Shi ko Haidar sai lai yake, hankalin shi dai ya dawo jikin shi jin furucin da ya inda ya shiga faɗa mai abin da ya faru. Tashin hankali ya shiga sosai. Nan ya miƙe, ko sallama bai yi wa Anas ba. Gidan Alhaji Yusuf ya nufa, ya same shi a zaune tare da wasu takardu a gaban shi da yake dubawa. Alhaji Yusuf ya yi mamakin ganin Haidar yau a cikin gidan shi a daren nan. Bai cika zuwa gidan shi ba saboda ma bai damu da ya je gidan nashi ba. Yana kallon su sannan ce, daga ina? Cikin rawar murya ce, Daɗi, dan Allah ba dan ni ba, ka taimake ni mu je gida ka ba wa Abba haƙuri. Cewa ya wai kar na ƙara shiga mai gidansa. A taƙaice Alhaji Yusuf ya ce, to me ka masa? Kasa magana ya sai hawaye da ke zubowa a fuskar shi. Alhaji Yusuf ya ce, Haidar, me yasa baka jin magana? Alhaji ya daɗe da faɗa mini baka jin magana, kana matuƙar ɓata mishi rai. Jiya ma ya gama ce mini wai wata rana baka kwana a gida, haka ne? Dukar da kansa ƙasa yayi, bai ce komai ba, shiru kawai yayi yana kallon Haidar. Zuwa can ya ce, tashi mu je gidan. Bayan sun isa gidan a tare suka fito cikin motar Alhaji Yusuf, inda ya dafa Haidar ya ce, Haidar, ko dai aure kake so ne?
Da sauri ya ɗaga kai ya kalle shi, murmushi Alhaji Yusuf ya suka shige falon Dadi. Dadi na ganin su ya miƙe cikin faɗa ya ce, "Me yasa ka shigo min da wannan mashayin giyan cikin gidana?" Alhaji Yusuf ya juya kalli Haidar ya ce, "Mashayin giya kuma? To, ƙaton mashayi ne, ka tambaye shi da ka gani har giya yake sha, bayan ƙananan shaye-shayen da yake yanzu har giya yake sha." Tsawon da Alhaji ya daka masa ne daga bisani ya dada kallon su ga su Taslim da suke gefe ya ce, "Ku tashi ku bani wuri." Ya juya kalli Haidar ya ce, "Kai kuma wuce ɗakin ku." Suna fita Alhaji ya ce, "Ni fa ina gani koran Haidar a gidan nan ba shine mafita ba, sai dai abin da ya ƙara lalacewa. Addu'a za mu ci gaba da yi akan Allah ya shirye shi, kuma ni ina gani ya kamata a mai aure, kila ta sanadiyar hakan sai ka ga ya shiryu." Haka ya ta yi wa Daɗi nasiha cikin dabara har ya samu ya haƙura. Kwana biyu Salis yana zaune shi da Fatima a babban falon gida suna hira. Fatima ta ɗan yanayi da hannunta tana abubuwa da dama. Wai baka ga na yi lalle ba ne? Na gani Zara, yayi kyau sosai, amma ni bana so kina yi, ki bari sai mun yi aure. Bana son abubuwa da kike da yawan nan. Kin ga kayan nan da kike gani na jikin ki, da zaki ji magana ta ma da na ce ki daina saka su. Idan zaki saka kuma to ki saka hijabi. Turo baki ta sannan ta ce, "Don Allah wai kai ba dama na yi kwalliya sai ka gwale ni?" Murmushi kawai ya sannan ce, "Ba haka ba ne Zara, gani na yi abin ya burge ni." Cikin muryar kuka ta ce, "To kuma tunda na yi lallen nan baka kalla ba, bare ma ka ce min yayi kyau, baka yaba ba." A hankali ya miƙa hannun shi ya riƙe hannunta yana kallon su hannunta duka biyu. Zuwa can ajiyar zuciya cikin muryar raɗa a hankali. Zara ta yi sauri ta kalle shi ido cikin ido ya ce, "Hannunki da laushi da yawa." Da sauri ta ƙwace hannunta tare da rufe ido. A hankali ya sake cewa, "Zara, za ki iya gane mutumin da ya keta miki mutunci?" Gabanta ne mugun faɗuwa domin bata taɓa zaton Salis ya san wannan magana ba. Muryar Haidar da suka ji daga bayan su yana faɗin, "To idan ka san shi me za ka yi masa kenan?" Zara, tambayar ki ne, za ki iya gane mutumin da ya miki fyaɗe? Salis ya buɗe baki zai ƙara magana aka turo ƙofar falon. Wata budurwa ce a gabanta a gaba, bayanta kuma wata mata ce, daga gani mahaifiyarta ce. Suna haɗa ido da Haidar ya zaro ido ya ce, "Me kika zo yi a gidanmu?" Babu alamar tsoro a tattare da ita ta ce, "Ni ba gurinka na zo ba, na zo ne gurin iyayenka, ina ɗauke da cikinka ne domin mu san me za mu yi." Da sauri ya ja yarinyar nan yana ƙoƙarin barin gidan da ita. Ummi ce ta ji hayaniyan da ya yawa, da sauri ita ma ta fito. Ganin Haidar na jan yarinyar ne ta daka mai tsawa, da sauri ya saki yarinyar yana mazurai. Ummi ta kalli dattijuwar matan da ke tare da yarinyar ta ce, "Sannu da zuwa Hajiya. Shigo ki zauna mana." Ba musu ta kujera ta zauna. Fatima da Salis suna kallon yarinyar nan. Haidar kuwa yana jingine a jikin bango sai aika wa yarinyar harara kawai suke. Ummi ta ce da ta ji shirun ya yawa ne ta ce, "Baiwar Allah, ban gane ki ba, daga ina?" Kamar jira matan take, dama ko ba za ki gane ni ba, amma dai ai ɗanki Haidar ba zai ce bai gane mu ba. A taƙaice dai Hajiya, in gaya miki maganar da na zo da shi, na zo in shaida miki ne ‘yata Zinat tana ɗauke da ciki wadda ɗanku Haidar ya mata. Wani uban zufa ne da ya karyo wa Ummi, take ta fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maimaitawa ta yi ta yi bata san adadi ba. Zuwa can ta ɗago da jajayen idanunta da suka rine ta kalli Haidar, kanshi na ƙasa ya ce, "Ummi, ƙarya fa suke mini." Bata ce komai ba ta mai da kanta ƙasa, wasu hawaye masu zafi suka ci gaba da zubo mata. Zuwa can ta miƙe ta nufi falon Alhaji. Salis ne ya bi bayan ta ya fara faɗa, "Ummi, dan Allah kar ki gaya masa." Waiwayowa ta ta kalli Salis. "Wannan abin ba abin ɓoyewa ba ne, dole zai san halin da Haidar ke ciki. Ni a yanzu ban san yadda zan yi ba, ban san me zan iya yi a kai ba. Wannan mutane ban san me zan yi da su ba." Haka ta shige ɗaki, ba bata daɗe ba sai ga su sun fito tare da Daɗi yana huci kamar wani tsohon zaki. Fatima na ganin fitowar Daɗi ta miƙe ta yi ɗakin su cike da tsananin tsanar Haidar a zuciyarta. Daɗi ko kallon Haidar bai yi ba, cike da ɓacin rai ya juya ya kalli baƙin nan sannan ya ce, "Kai Haidar, ka fice ka bar min gida, ko kuma ku tashi ku bi shi, kar wata ta ƙara nufo min gida da nufin wai ta kawo min ƙaran wannan ɗan, ba zan ƙara karɓa ba." Haidar ne ya buɗe baki ya ce, "Daɗi, ni fa ƙarya suke min. Idan ka sake wata magana a gidan nan, ina mai tabbatar maka da zan illata ka, zan nakasa ka, ka bar min gida." Waigawa ya yi ɓarin matan nan cikin tsawa ce, "Ko kuma ku tashi ku bar min gida, ko gidan ubanku ne?" Cikin rawar jiki suka miƙe domin tuni Haidar ya fita. Salis miƙewa ya zai bi bayan shi, Daɗi ya ce, "Idan ka fita a gidan nan to kar ka ƙara tunanin dawowa." Ummi kuka take tare da faɗin, "Alhaji, wannan hukunci ya yi tsauri.
Matar ta bani tausayi, bai kamata ka yi musu haka ba. Ta ya za a yanzu? To ya zan mata kenan? Ni dai ba zan karɓi shege a gidana ba. Ɗan ƙaramin shege, shi da ya lalata rayuwar shi ya rage ina shi. Na ce na mishi aure, ya ce mini bai kai ba aure ba, shekara 30 bai kai aure ba. Wannan wata irin jaraba ce? Wannan yarinyar ma in ban da jaraba irin nata za ta tsaya haka? Ita ma ki dube ta, yarinya ce da har za ta tsaya haka, me take da bata yi aure ba? Ummi kuka take sosai yayin da Salis yake tsaye a jikin bango ya kasa komowa, ya kasa fita. Haidar ko yana fita ko waiwaye babu, ya ɗauki motar shi ya bar gida a daidai lokacin da Zainab da mamanta suka fito suka tarar da shi a waje. Ita ma harara ta wurga mai, ta mayar da ya mayar da nata hararan. Motar shi ya ja kawai ya bar wajen cike da takaicin su. Yana fita ya fara kukan takaici da na sani, hawa yake zubo mai kaman ƙaramin yaro. Yana cikin baƙin ciki na ɓata wa iyayen shi rai da yake, amma ya kasa canjawa. Tsayawa ya a bakin hanya kuka ya mai isar shi, sannan ya nufi gidan Alhaji Yusuf. Alhaji Yusuf na ganin shi gaban shi ya faɗi sakamakon idanun shi da ya ga sun kumbura. Tahowa ya kama shi ya zaunar da shi tare da fara tambayar shi me ya faru. Haidar babu baki domin ko ya kasa cewa komai sai hawaye da ke bin kumatun shi. Alhaji Yusuf ya lura da ba zai iya magana ba, don haka ya ɗaga waya kira Daɗi. Yana ɗaukan waya ce, "Au, gurin ka ya taho? To shikenan. Ka riƙe shi, na bar maka shi har duniya ta tashi. Kar ka kuskura ka ce za ka kawo mini wannan ɗan iskan mazinacin gidana." Takaici ne ya kama Alhaji Yusuf ya ce, "Shikenan. Yaya, ka sani ɗan nan fa ɗanka ne. Kai ka haife shi, amma kake gaya masa waɗannan mugayen kalamai a kan shi, bai dace ba. Ba ɗana ba ne a yanzu, tunda na ce na cire shi daga cikin ‘ya'yana, ɗan iska ne. Idan kuma baka so, na bar wa duniya. Kai ma kuma kar ka kuskura ka ce za ka tare ni da maganan Haidar, idan ba haka ba zan yi mugun saɓa maka." Ya kashe wayar shi. Alhaji Yusuf ya sauke wayar ya kalli Haidar, ya ga har yanzu hawaye yana zuba daga idon shi kamar an buɗe famfo. Ya mayar da kanshi ƙasa, zuwa can ya ɗago ya kalli Haidar sannan ya ce, "Haidar, aure kaɗai zan maka, kuma ba neman amincewanka nake yi ba. Ko kana so ko baka so, in har kana so mu shirya to aure zan maka, dole ka karɓi auren da zan maka. Idan ba haka ba ko to ni ma ba abin da zan iya yi maka." Bai ce masa komai ba, har yanzu kuka yake yana mamakin Zinat, anya ko ba ƙarya suka shirya mai ba, domin shi rabon da ya ga Zinat idan ba ya manta ba kusan shekara guda kenan. Kwanan Haidar 2 a gidan Alhaji Yusuf, zuwa yanzu ya saki jikin shi, sai dai ya rame ba kaɗan ba, gashi ya zama zaman gida da ya ishe shi. Alhaji Yusuf babu mata a gare shi, don haka gidan babu daɗin zama. Shi ma kanshi Alhaji Yusuf zaman ya ishe shi, don haka ya fara tunanin zai dawo da Salamatu matar shi, sai dai bai sani ba ko har yanzu tana nan tana san shi. Bai sani ba kuma ko iyayensu suna nan akan bakansu na raba aurensu. Washe gari ya nufi gidan Dada da sallama, inda ya shiga Dada tattare shi da fara'a, ita kuwa Salamatu tana ganin shi ta yi ɗaki. Bayan gaisawa da suka yi da ɗan hira da Dada ne na shiru da suka yi na ɗan wani lokaci ne Alhaji Yusuf ya fara yi wa Dada magana kamar haka na ƙudurinsa. Farin ciki ne ya rufe ta har ta kasa ɓoye murnar ta. Ɗaki ta shiga da farin ciki, sai kuma ta tarar da Salamatu na kuka. Tana ganin Dada ta ce, "Ni fa ba zan koma gidan shi ba. Shekara na 3 da dawowa garin nan bai taɓa zuwa inda nake ba, ko leƙo ni bai ba tun da ya karɓi 'yar shi. Tun da ya karɓi 'yar shi sau ɗaya zuwa gidan nan. Ba na son wata alaƙar da zai ƙara haɗa ni da shi, ba na buƙatar haka tunda ba a gaban shi nake ba, don haka ba zan saurare shi ba." Faɗa Dada ta yi mata sosai tare da faɗin, "Wani irin tunani kike wannan? Baki gaban shi? Ai da baki gaban shi da ba zai zo da niyyar mai da ke ɗakin ki ba. Kin san dalilin da yasa ne haka? Kin san dalilin shi na haka da ya rabu da ke har yau bai aure ba, da yake ke butulu ce? A shekarun da kuka yi nawa da rabuwan nan har yau bai ƙara magana aure ba. Iyayen shi sun yi sun yi yaƙi aure saboda sun raba ki da shi, ya ce ke kaɗai ce matar shi. Kuma gashi har yanzu kin dawo, shekaran ki 3 da dawowa ya karɓi yar shi, kuma yar shi ma yanzu shekaranta nawa? Shekaranta 18. Lokacin da Alhaji Yusuf ya yi wa Salamatu bayani bata ce komai ba, amma fuskanta a ɗaure take ji tamkar bata taɓa dariya ba. Hankalin Alhaji Yusuf ya tashi, ya san Salamatu ba kaɗan ba saboda tana da tsananin fushi, amma tana da haƙuri. Cikin fushi ta fara zayyana mishi kamar yadda ta faɗa wa Dada. Ya rasa ya zai, har a yanzu yana nan a maƙale a zuciyarta. Abin da ya fahimta kenan.
Murmushi kawai ya ce, to ki yi haƙuri, Allah huci zuciyarki. Tabbas na san na yi kuskure, amma ina neman afuwarki da ki yafe mini. Ita kuma Fatima a yanzu sai kin gaji da ganinta. Ta haka Alhaji Yusuf ya ta rarrashin Salamatu, da ƙyar samu ta amince. Ya faɗa mata baya son abin da zai ɗauki lokaci, nan da sati, kai ba ma sati ba, Juma'a mai zuwan nan kawai a yi musu komai ta tare. Daga nan ya bar gidan. Gidan mahaifinsa ya nufa inda ya faɗa masa ƙudurinsu. Murna ne ta kama su ga baki ɗaya. Duk godiya ta yi wa Allah tare da yawa waɗannan nasu fatan alkhairi. Ranar Juma'a ko kamar yadda ya faɗa haka ya kasance. Taslim da Fatima suna zaune suna hira. Taslim ta ce, Fatima, wallahi na kosa a tsaye da ranar bikin ku fa. Tsaki Fatima ta yi ta ce, a gaskiya ban kosa ba. Ni idan ma na ji ana maganan nan na bikin nan gaba na faɗuwa yake. Shi ma ya kullum maganar shi kenan, ya kosa. Har cewa wai zai gaya wa Daɗi shi fa haƙurin shi ya fara ƙarewa. Tunzirewa Taslim ta yi da dariya sannan ta ce, ya dai faɗa miki ne amma ba zai iya ba. Da dai ya Haidar ne kam na sani. Kallon ta kawai ta yi sannan ta ce, yauwa sista, na ga wani abu a cikin akwatinki, a cikin wani ɗan ƙaramin akwatinki. Murmushi Fatima ta yi ta ce, in yayana ne bani. Taslim ta sake cewa, me a ciki? Dafa ta Fatima ta yi ta ce, kai Taslim, kin cika gulma da san bincike, ne ma ban san me a ciki ba, kuma ya ce kar na buɗe sai ranar da aka ɗaura mana aure da shi. Taɓe, wallahi in dai ni ne buɗewa zan yi. Ya san gudan da Ummi take rangwadawa ne ya dakatar da su daga hiran da suke tare. Suka fito suna rige-rigen tambayan Ummi abin da ya faru. Cikin murna da farin ciki ta dafa Fatima ta ce, Fatima, ki gode wa Allah, a halin yanzu haka mahaifiyarki ta dawo gidan babanki, an maida auren su. Yanzu Sale zai zo yake gaya mini. Wani farin ciki ne kama Fatima, ta yi murmushi domin kuwa ta ji daɗi. Zuwa can kuma ta fashe da kuka. Ummi ta kamo ta tare da rungume ta tana baɗi, haba Fatima, me na kuka? Ki gode wa Allah man, ba kuka zaki ba. Sai da daddare Salis ya dawo hannunsa riƙe da ledodi. Bayan ya yi wa Ummi sannu da gida ne ya kalli Taslim da take zaune ce, ina Zara? Kallon shi kawai ta ce, tana ɗaki. Wai me a cikin ledar ne? Yana tafiya tare da faɗin, ina ruwanki banda gulma. Washe gari kuwa Salis ya ɗauki Taslim da Fatima ya kai su gidan Alhaji Yusuf. Murna ba kaɗan ba a zuciyar Fatima. Suna shiga kuwa ta samu guri suka ga Haidar yana kwance akan kujera yana danna wayar shi. Salis ya nufi gurin shi ya kama kafan shi tare da tsurewa ƙasa ya zauna. Tsaki Haidar ya ja sannan ya tashi ya zauna, ya ce wa Haidar, ina mama? A taƙaice dai kawai ya ce tana ciki. A daidai lokacin da Salamatu ta fito daga ɗaki, Fatima da sauri ta nufe ta. Tana juyowa ta kalli Fatima ta wani haɗare ta ture ta gefe. Taslim da take baya ta jawo ta rungume ta tare da cewar, Fatima, babu ruwana da ke, kar ma ki ƙara tunanin kin san ni. Komawa ta yi kusa da Salis ta zauna tare da fara kuka da turo baki. Kallon ta yana sunkura da kai. Mama ko tana rungume da Taslim tana tambayar ta ya karatu. Alhaji Yusuf ne ya sallama ya shigo ya zauna cikin su. Bayan sun gaisa ne ya nufi ɗaki. Ita ma mama miƙewa ta yi sannan ta ce wa Taslim, ki tashi ki shiga kicin ki ɗebo muku abinci. Tana faɗan haka ta shige. Haidar ko sai satar kallon Fatima yake a lokacin kuwa yana wani yanayi tamkar menene. Ƙara turo baki Fatima take tana ta shagwaɓa tana kau da kai. A daidai lokacin da Taslim ta kawo abinci ta ajiye wa Salis nashi sannan ta ce wa Fatima, sista, ki zo mu je mu ci namu. A zuciya ta ce ba zan ci abincin ba. Sai da ya kai abinci bakin shi dab da haka ya dawo shi ma ya fasa ci, ya kalle ta ce, saboda me ba za ki ci ba? Tan sai da ta ƙara shagwaɓa sannan ta ce, to ba mama ce ta ce ba ruwanta da ni ba, don haka shikenan ne ma sai in ci abincin ta, ba zan ci ba. Dariya kawai ne ya so kuɓucewa Haidar, amma sai ya dake kawai ci gaba da danna wayar shi. Salis ma ƙara dakewa ya sannan ce, to wai ke baki iya bada haƙuri ba ne? Babu ruwana a wannan faɗin, ki tashi ki je tun kafin raina ɓaci ki bata haƙuri. Miƙewa ta ta fara kuka tana buga ƙafa a ƙasa kamar wata ƙaramar yarinya tare da faɗin, ni babu abin da na mata, yaushe ma na ganta bare na mata wani abu, rabona da ita shekara 3 har da watanni. Tun Salis yana kallon Fatima har ya gaji ya rufe idon shi, ya lura yau Fatima so take ta ruɗa shi ta tayar mai da hankali. Haidar baki ya saki yana kallon Fatima, yayin da shi kuma yanayin shi ya fara canza, ji yake kamar ya tashi ya rungumo ta kawai. Fatima da ta lura da Haidar kallon ta yake, don haka kawai ta tsaya cak tana mamakin shi. To shi kuma wannan me yake kallo na sai ka ce wani maye? Salis kuwa lokacin da ya ji Fatima ta daina shaguba, buɗe ido cikin ɓacin rai ce, me yasa kike mini haka ne Zara? Idan dai baki so raina ya ɓaci kuma na yi fushi da ke, to ki tafi ki je ki abin da na saki. Ki je ki wa mama sallama ki zo mu bar gidan nan. Sumui sumui ta wuce ta tura ta je ɗakin mama. Tana shiga Haidar ya kalli Salis ya ce, kai dai wallahi wawan ɗan ƙauye ne.
Allah ya shirye ka. Murmushi Salis ya ce, na gode, hakan ma ba laifi, sai dai in ci gaba da maka addu'an shirya. Zuwa can mama da Alhaji Yusuf suka fito, Fatima na riƙe da hannun babanta. Alhaji Yusuf ya kalli Salis da Taslim ya ci tashi, kar dai wai ku ce za ku tafi. Shine Salis ne ya bashi amsa, ba za mu tafi ba. To shikenan, dama ina son ganin ku kai da Haidar, tsakanin ku wanne ne aka ce sun daidaita da Fatima? Da sauri Haidar ya gyaɗa kai, ya ɗaga kalli Salis. Salis shi ɗin ma yake kallo. Alama Salis ya yi wa Haidar da ya faɗa, amma Haidar sai maƙe kafaɗansa kawai da ya yi. Alhaji Yusuf ya ce, da ku nake magana fa. Taslim ta lura da Salis kunya yake ji, idan haka ta sauri ta ce, baba, ya Salisu ne? Haidar ya ɗago kai ya harari Taslim ya ce, ke dan ubanki da ke nake magana. Alhaji Yusuf ya ce, Haidar, me yasa bakin ka ya iya furta zaki ne? Ai Taslim bata yi laifi ba. Abin da ta yi kai ya kamata a ce ka yi shi, amma sai ka yi shiru. Juyawa ya kalli Salis da ya ga ya dokar da kai ce, ni dama na san babanku ya faɗa mini, dama na so na ji daga gare ku, amma tunda kun kasa magana Taslim ta fanshe ku. Ya juya ya kalli Haidar ya ce, to kai kuma fa? Ni dai ba yanzu zan yi aure ba. To ɓata rai kawai baba ya ce, to sai yaushe za ka yi kenan? Idan Salis ne kawai ya kalle shi ce, ni ba zan yi yanzu ba. Baka isa ba kuwa, ka fi so kenan ka ta ɗauko mana gana, ka yi ta ɗauko mana magana. Ni inda so samu ne ma nan da sati guda a yi aure, don haka babu abin da ake bata lokaci. Kai nan da sati ɗaya, Daɗi, gaskiya sati ɗaya kaɗan. To wallahi wata ɗaya idan baka tsaye da yarinyar da kake so ba, to za ka san me za ka yi kuwa, domin mun riga mun yanke rana nan da wata 2, don haka wata ɗaya ya rage maka na nemo mata, wata ɗaya gaba kuma na aure ne. Haka suka koma gida cike da farin ciki. Daidai lokacin zuciyar Salisu cike take da farin ciki da ba a sa lokaci mai yawa ba. Duk da haka da suka keɓe da Fatima sai da ya ce, Zara, a gaskiya ranar da aka sa ɗin nan ya yi yawa fa. Haba dan Allah, wata 2, wata 2 ya yi yawa. To ni wallahi kusa nake gani ya yi mini, dan ni fa tsoro ma nake ji in tsoro ranar. Da sauri ya kalle ta, tsoro kuma? Me kike tsoro ki? Kar dai ki ce min tsoron mijin kike. To in dai haka ne, gara ma tun yanzu ki cire shi daga ranki, dan gaskiya ne ba za ki takura mini ba. Zara, kin san fa na yi haƙuri ba kaɗan kaɗan ba. Hararen shi ta yi sannan ta ce, haƙurin me kai? Murmushi ya yi sannan ya ce, Zara kenan, kin san fa kina da kyau, kuma kullum kina kusa da ni, ji nake tamkar in sake a jikina. Kawai daurewa nake kar na yi abin kunya. In kasare da murya sannan ya kira sunan ta ce, ki shirya, domin da zarar mun yi aure kan ƙirjinki zan riƙa kwana. Hannu ta sa tare da rufe ido saboda bata saba ba, shi ma bai saba mata wannan magana ba. Murmushi ya ce, Zara, idan aka ce yau an ɗaura mana aure ba ƙaramin farin ciki zan yi ba, bare kuma na ganki a ɗakina. Kai a ranar zan nuna miki son da ban taɓa yi miki ba, zan tarairaye ki dan kawai nuna miki soyayyar da ba kowane namiji ne zai nuna wa matarsa ba. Kwashewa Fatima ta yi da dariya sannan ta ce, amma dai yaya san batu kake yi ko wannan irin cin buri haka? Dariya kawai ya ce, ai dama na san ba za ki gane ba, amma a hankali zan ganar da ke. Miƙewa ta yi tare da faɗin, to bari na je gurin Haidar. Da sauri ta ce, da sauri wai miƙewa ya ce, bari na je gurin Haidar. Da sauri ta ce, ba yanzu muka dawo ba shine har zaka koma? Ni wallahi na tsane Haidar ɗin nan, bana ma buƙatar ganin shi. Shi ma cikin mamaki ya kalle ta ce, Zara, kina da hankali kuwa? Ɗan uwana ne fa, ko kin manta ne? Ɗan uwana ne kuma kin san dai ƙanina ne, bayan ƙani ma tare aka haife mu. In baki sani ba yau ki sani, abinda fa kika sani ne tagwaye muke ne da shi. To ya ai shi ma ya tsane ni, don haka ne ma bana son shi, ko sunan shi aka kira gabana faɗuwa yake. Kallon ta ido cikin ido ya fahimta lallai har ranta ne. Zara, Haidar ba tsanar ke ba, haka halin sa yake, ni ma baki ga yadda yake min ba ne. Da Allah ki yafe masa, kar ki ƙara kullatar shi a ranki. Kin ga ɗan uwanki ne, ko da ya miki wani abu in kin jawo shi ki gaya mini ne, zan masa faɗa kuma zan faranta miki, kin ji ko? Da sauri ta ɗaga kai ce, ki yafe masa. Ta ce, to a hankali. Kin yafe masa? Na yafe masa. Shirye-shiryen biki dai ya kan kama a cikin wannan family dai da ake. Ummi shiri take sosai, komai da take buƙata wadda take buƙata a haɗa wa Fatima ta haɗa. A halin yanzu biki ya rage saura sati 2. Har izuwa wannan lokaci Salis bai kawo komai a ran shi ba, yayin da Haidar bai kawo wadda zai aura ba har yanzu. Don haka aka bar ta batunsu. Dama Alhaji Yusuf ne ya so a haɗa, amma Daɗi tuni ya bar zancen Haidar, kuma Ya yarda, ya ce shi dai ya cire shi daga cikin 'ya'yan shi, inda ne ma duka duka nan nake zaune. Kuma nake cewa a nan zan dakata cikin littafi na biyu, sai mu haɗu a littafi na gaba wadda tare suka fito.